Ni dare ake nuna ana cewa ga babansa. Kuma kai kullum baka da tunani, ba za ka yi taimako akan aikin alkhairi ba sai aikin shaidanci. Kullum mutum bai da wannan tunanin. Qur'ani fa ta yi ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani. Ku taimaka, ku sa kanku a cikin aikin kirki, kar ku yi aiki a cikin, kar ku taimaka akan aikin shaidanci. Kin gane ku?
To malam, yanzu ya za ka yi?
Faduwa ma ta zo daidai zama. Ba zan amince da wannan ba. Wannan jakar da yake zo gidan nan dama.
Malam, abin da zaka duba, ka san an ce ciki ciki duma ne, sai ka haifi mai kyau, ka haifi mara kyau.
Baya da Allah, ka a bani haƙuri a cutar da ni.
To malam, dama ya kaga duk wanda aka ba haƙuri dama an riga an cuce shi.
Wannan kayan kin gan shi ko? Da ban da shi ya zo gidan nan kuma shekara da shekaru ba da wani kaya a nan gidan. In ya zo a bashi a gaya masa ya yi gaba.
Malam.
Dan garama.
Malam, dan nan fa naka fa ba fa jujin da ake yi da mugu fa.
Allah zan fato ki.
Kai haƙuri. Ni dai sanar da kai nake ba jujin da ake yi da mugu malam, kuma ka karanta Qur'ani ɗin nan, ka san baki ka san fari.
To ki isar da saƙon da muka gaya miki. In ya zo ya ɗauki kayansa. Ni na fita. In ya zo ki bashi.
To. Oh, Allah, na gode maka.
Isko, duk wannan fuffukar da kake yi, da wasu dabarunka, da wasu ɗan waƙoƙinka da kai, duk ba mu cimma nasara ba fa, domin ba mu samu abin da muke so ba.
Kai baka da hankali. Ai dubara ba ta ƙare dan adam. Au, kaga fa hakan ne. To ku me kuka yanke?
Eh, zo ba ku sani ba. Ana wannan zancen.
Eh.
Muna ji muna gani za mu tsayalan tsiya.
Na
Matar da za mu aura a garin nan sai mu nema marasa.
Kai, mu ne kisisina.
Na san da haka.
Wani nan kufarci idan ki zago dube ni dole juya mai da kansa ba. Ba shi dan ka ga mu da yayin kartai ne mu.
Eh, haka ne.
Yau ko kuma in ce ku kartai ne.
Amma ba na sake ba.
Mu diya Ibro zai da mu.
Ka haifa mu kashe shi?
Ba kisa. Mu musulmi ne.
Me kake nufi?
A kaga ma raba shi da garin a garin uban wa yake ba nan ba.
A nan yake.
To idan muka ɗauke shi muka raba shi da garin ai mun gama.
Haka ne.
Wallahi ko sa super glue na ne marido. Au. To. Bai ai mun maka so kisan mu muke lokaci ɗaya ne. Ba mu ce ke takama da ita ba. Sai sa mai biredi da bam ɗin ɓera.
Ha ba ina ba mu ji daɗi ba, ai kamata a ce muna tare, amma kawai ka tafi ka ban mu ina.
Kun san rai.
Ya za a yi?
Dan Allah ku je ku bar nan hutu.
A abin da ma za ka ce kenan?
Eh, ku tashi ku je, ni bacci nake so.
Bacci kake so ka yi? To shi kenan, mu tashi mu tafi tunda baya son.
Ba na son shirin.
Kenan ba wani abu.
Kullum wata magana kun ji.
Wai. Danne shi, danne shi. Danne shi. Shake mu. Tar shi, tar shi. Ba mu su shi.
Bilki, ke kuma ke damun ki kin zo kin zauna a nan wajen ke kaɗai?
Ke dai ki bani kawai, na san abin da yake damu.
Ke kuma ke damun ki ki gaya mun mana Bilki.
Hey, two best. Ah? Bilki? Ya ka ji da haƙuri kwance a jiki. Ga irin ta nan. Eh, ga irin ta nan. Ke ki riga ko da kike biki sani ba. Ita ta sani. So dama ina gaya miki mahaƙurci mawadaci. Kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Na daɗe ina gaya miki duk wani waye Ibro. Ke dan Allah ki tunani mana.
Wai mutum ya zo shi Chris David. So ni biki gani ba, ni ne nake tashi ake yayi na. Duk gayu ni suke so. Yanzu ba ga wani yaron Halilu Maure ba? Waye kai shi? Sai ni da na taso na fishi. Yanzu abin da nake so da Allah, idan kin yi relax, so if you doing to relax, okay, ina so ki goya min baya.
Goyon baya.
Eh.
Wani irin goyon baya?
Yawa, kamar yadda kuka ba shi, ni ma sai ku bani, tunda shi ga shi yadda ta kawo.
To, kenan tunda muna anguwa ɗaya.
Shi na to sai wallahi ina tuna abin yana damuna. Okay, za ku je sama ne? Ku zo mu fasa mana. Oh, what's up?
Ni ba na wallahi ni fa yanzu ba irin abin da ya damuna. Wai irin guduwan da Ibro ya yi.
Ai ba kamar ke ma da kuka fi shakuwa daman tare kuke. Wallahi dole abin ya dame ki. Ni na fi jin ki ma. Ai biki sani ba. Ni yadda nake jin ma kishin kishin wai kanjamau ce ta sa ya gudu.
Me?
Kanjamau.
Ƙanjamau.
In ce dai ba ta yi alaƙa tsakaninku.
Haba. Dan Allah ka ki ɓata min rai. Ka ki ɓata min rai, ni ba wata abin ba abin da ke tsakaninmu. Daman wannan abin ne da ya ɗan zo da shi na zamani. Shi ya sa, amma ba wata alaƙa.
A in dai ba ta alaƙa ai shi kenan ji nake dama ko da wani alaƙa tsakaninku.
Ah, Tube.
Ah?
Lallai.
Har yanzu dai kana nan da wannan abin naka?
Ya. Ah? Ya gari?
Sai har yanzu baka daina wannan abin ba ba.
Ah, ai yanzu ma nake da shafa harkar.
Kin gani dai hanya.
Ya gari?
Ƙwarai.
Lafiya.
Ya aka ji da jiki?
Na me fa?
Wane irin jiki?
Ai shi ne.
Na Kirdabi.
Da aka yi me?
So, Ibro,
Waye kuma haka?
Me ya fa?
kun fi ni sani.
A sai kai mana bayani.
Ah, wanda kuka wulaƙanta na kan shi mana.
A ba wulaƙanta ka muka yi shi ba, ya za ka ce mu wulaƙanta ka?
Me? So, eh?
Muna fa gamuwa mai gaisuwa arziki. Ya za ka ce mu wulaƙanta ka?
Kuma a zauna dai a ɗan gaggaisa a wuce.
Oh, ana gaisuwa ai ba a ganin zuciya.
Haba, ai mu da zuciya ɗaya muke gaisuwa. Ai da gani ma a haɗu a gaisa. Ka san ko wannan ba zancen wulaƙanci a cikin shi.
Ah.
Kuma mu inda kaga fuskar mu ai kaga zuciyar mu duk abin da yake fuskar mu shine a cikin zuciyar mu.
So,
Ƙwarai.
na san ki dama da kawai ba matsala. Shi na haɗin kanki dama.
A gaskiya. A'a, ai an baka haɗin kai. Kaka ji komai akan wannan. Tsala.
Shi ne sai ku biyo ni ma ku ɗan ga irin basirar da Allah ya bani.
Ƙwarai.
So, kin gani? Yeah, yeah, what's up?
Siso.
Okay,
Yo, yo. Hey,
a'a, Cisco.
hey, yo. So, ta zaga. So, yanzu cikin garin za ku yi?
Wai cikin gari wallahi za mu shiga muka ɗan tsaya nan.
So, sai dai kuma ga hadiri. Mu je dan taka. Okay? Ku zo mu fita nan muna, saboda wancan hanyar tsohuwar hanya ce. Tsohuwar hanya ce mu fita nan.
Wayo Allah kai. Ina sa ude kai pinku dia tsaya. Sai ni ga uban ne goyi. Yeho, sai ni Cisco. Wayo Allah kai.
Kai ƙaramin dan iska ne, wallahi baka da lafiya.
Tsakanina da mutanen garin Tanko, to ba saurarawa ko mu ƙara zarata. Gaba ce ta inna na. A washe baki biyu ne da ke mai aya?